'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ban kuskure ba, muna 28 ko da bakwai ne, da bakwai ga watan Muharram, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya yi daidai da muna 12 ne ko 13 ne? 12 ga watan Julai 2026, a wannan katafaren masallaci na Ahlus Sunna a wannan gari na Lafiya. Allah ka sa mu zauna lafiya. Allah ka sa a ranar lahira mu gama lafiya. Allah maɗaukakin sarki ka kawo wa Najeriya zaman lafiya. Allah ka ƙara ma mutanen Lafiya zaman lafiya ɗaya a wannan jiha ta. Wannan kalma da na ɗauke ta, sai na ga an sa Nasara wa. Ka san a Yarbanci aka ce wa zo, nasara zo. Kun san kalma da suna da abu iya da alaka da yanda aka ambaci abin, yakan yi tasiri. Shi yasa Laraba suka ce innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. In mutum ya sa garin su suna mummuna, sai ga bala'i na ta afka musu. Allah ya kare mu. Idan ka faɗi alkhairi, alkhairi ne mai yake zuwa. Dan haka Nasarawa, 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 Nasarawa. Allah ya ƙara wa sunna albarka. Malami na, Malam Murtada, shugaban da'awa, mun tattauna da shi, ga kuma shugaban matasa abokina. Gaskiya yau ina cike da farin ciki gaskiya, amma su ne maluma, ni ɗalibinsu ne. Ina roƙon Allah ya ƙara musu albarka. Ga iyayenmu dattawa. Manzo Allah ce man shayba shaybatan fil islam kanat lahu nuran yawm al-qiyama. Wanda yayi furfura a musulunci, musamman a sunna, za ta zama masa haske ranar alkiyama. Wannan iyayenmu dattawa, Allah ya tsawaita mana rayuwanku. Ba dogon wa'azi zan yi ba. Akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Hadisi ne ingantacce. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mun shiga zuwa ga wurin Aisha muka tambaye ta menene ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tace kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Alqur'ani. Manzon Allah duk abin da ya zo a cikin Alqur'ani mai girma da sunnarsa, abin da yake yi kenan. Sa'an nan a wani ruwaya suka tambaye ta menene ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tace ku je ku karanta ayoyi 10 farkon Suratul Mu'minun. In kuka yi aiki da su, to kun bi ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wayannan ayoyi su zan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu ji yaya saƙon yake. Shin muna kan wayannan ɗabi'u ko ba ma kai? Idan muna kai, sai mu roƙi Allah tabbatuwa, mu ƙara jajircewa a kai. Idan ba ma kai kuma, da sauran lokaci, mu yi ƙoƙari mu gyara, mu hau kan wayannan kyawawan ɗabi'u domin mu yi ƙarshe mai kyau, mu karɓi kyakkyawan sakamako ranar tashin alkiyama. Allah ramma, ka ba mu ayoyin nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون.
Me Allah ya ce?
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Sai me?
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Me za su gada?
أولئك هم الوارثون.
To ya ƙarshen al'amarin su zai kasance?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Wayannan ayoyi in kai aiki da su, ai ko baka jin Larabci ka za ce Firdausi ko? To ai an gama ai. Allah kai mu cikin Firdausi. Ƴan uwa musulmi, wayannan ayoyi maluma suka ce Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta Aljannatul Firdaus, bayan Allah ya gama halitta ta, sai Allah ce mata: "Takallimi, quli shay'an, ki faɗi wani abu yake aljanna. Yanzu an gama miki ado, za a rufe ki, sai an yi hisabi, yan aljanna za su shiga. Amma kafin su zo, me zaki faɗa game da wannan ƙayatar da aka yi?" Maluma suka ce sai ta jero wa'annan ayoyin, ta ce: "Qad aflaha almu'minun." Allah ramma, ka ba mu ayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, kuma su ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine shugaban yan aljanna ai.
قد أفلح المؤمنون.
Allah ya ce tabbas, qad, tabbas litta'kid ko nan ko, aflaha almu'minun, masu imani sun rabauta, sun caɓa, sun ji daɗi. Allah ka sanya mu cikin su. Dai an ce mu'minun, imani da Allah, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. In an ce mutum mumini ne, wanda Allah kadai yake bautatawa, baya hada Allah da kowa. In an ce Allah madaukakin sarki ya ce kaza, baya ja da baya sai ya aikata, baya kallon maganar kowa akan maganar Allah. In an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ba sa dawowa da baya sai sun ɗabbaka wannan abin, suna tsaye a kanta, ba sa kallon mai yabo, ba sa kallon mai zagi, suna tsaye akan kitabu wa sunna. Wayannan su ne muminai. A wata sura Allah ce: "Innama kana qaulal mu'minina."
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
liyahkuma bainahum. Wa ulaika humul muflihun.
وأولئك هم المفلحون.
Allah ce: "Innama kana qaulal mu'minin", abin sani kadai cikin faɗin muminai, idza du'u ila Allah wa rasulihi, in aka kira zuwa ga tauhidi, aka ce ku zo ku bauta wa Allah, wa rasulihi, aka ce ku zo ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay yaqulu sami'na wa ata'na, za su ce mun ji mun yi biyayya, ba wani maganar zaɓi ta tare su. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ce: "Wa ma kana li mu'minin", bai dace ga mai imani ba, in dai mai imani ne to da wuya ka same shi da wannan sifar, wala mu'minatin, ko mai imani mace, idan aka kira su. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu, idan Allah da manzon suka yi hukunci, li yahkuma bainahum, a tsakaninsu, ba sa kawo. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, ba sa kawo wani zabi su ce ga abin da muke so, kawai nan take miƙa wuya suke yi. Da an ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to shi ba shi da wani zabi. Kaman yanda ya faru akan kissa na Julabib. Julabib iya cikin shuhada'u Uhud. Lokacin da ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Rasulallah, na zo neman ceto, ma'ana kamin shafa'a a bani mata. Na je neman aure ba a bani ba. Ni kuma tun da na ji ka ce ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj, ya ce nake so in tabbaka sunnarka." Ya tafi, duk inda ya je sai a ce: "Haba Julabibi," irin dwarf ɗin nan ne wada, sai a kalle shi sai a ce: "Kai Julabibi, kai ne a ƙofar gidanmu, ni kake so ka aura?" Ya ce: "Ke ce?" Ya ce: "Kai Julabibi, je ka wurin wata." Sai ya zo ce: "Ya Rasulullah, amma in ka sa baki in ci albarkacinka, in ka ce a aure ni, za a aure ni, domin sahabbanka da muminai da sauransu, in ka ce kaza bi suke yi." Ya ce: "Ka samo mata." Sai da ya zamo ajmalin nisa fil Madina, matar da ta fi kyau a Madina. Ce: "Ya Rasulullah, ga wata can, a mata magana."
Ana zuwa, manzo Allah ce, ka je ka ce wa iyayenta ina neman aurenta. Idan aka bayar, ni da kaina na baka auren. Julabibi ya ce, thumma gadautu ila ahliha, sai na yi sammako tun gari bai waye ba daga masallaci. Kai ka yi wasa, iya wuce ya je ya samu mahaifinta, ya yi sallama, ya fito da zuna dawo daga sallah. Julabibi, kai ne a ƙofar gidan? Bai ce, eh wala babban al'amari ma kuwa. Me ya faru? Ya ce, ni dan aikan Annabi Muhammad ne. Baban ya fara munna, ni har na kai yanzu manzo Allah ya turo gidana. Faɗi faɗi damuwa. Sai ya ce, to manzo Allah na san auren yarka. Ya ce, subhanallah, an gama, an gama. Ya ce, amma akwai ɗan wani ƙarin haske. Ya ce in an bashi ni ne fa zai aurawa. Baban ya ce, a a a a, Julabibu, bari a je a yi shawara da mahaifiyarta. Ana zuwa ya ce, kin ga za fita? Eh wallahi wani alheri ne. Ya ce, me faru? Ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya aika gidan. Ta ce, mu ne? Ta ce, eh. Me ya faru? Ya ce iya san an gama, an gama. Sai ta ce, to amma akwai wani magana, Julabibu fa zai ba. Ta ce, Julabibi? Ashe yarinyar nan ta ji. Kawai sai ta fito da gudu, ta ce, ya mahaifiyata, ya mahaifina, amma sami'tu ma qaula Allah subhanahu wa ta'ala, ba ku ji faɗin Allah ba ne? Wa ma kana lil mu'minin ala maqarana ta mana.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Idza qada Allah wa rasuluhu.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Da haka ta ce, ba ku ji abin da Allah ya ce, bai dace ga mumini namiji da mace. Manzon Allah ya hukunci shi, annabi ne ya zaba mun shi, da haka ina son shi, ikhtartu ikhtartu, na zaɓe shi, na zaɓe shi. Ta ce a ɗaura aure kawai. Kafin ya tafi a ɗaura kawai, a nemo shi kawai, shi an gama, tunda annabi ya faɗa shi kenan, na zaɓa. Ana ɗaura musu aure. Julabibu ya je godiya, ya ce, ya Rasulullah, ya ɗaura aure, amarya yau za ta tare. Ya ce, to sai dai lokacin da na ga kun yi aure da Aisha, bayan an zo za ta tare, na ga ka ba ‘yar uwanta Asma nono, bayan ka sha sai aka miƙa mata ta sha. Don haka iya cikin adab na aure, ni ma yanzu in ɗabbaka sunnarka, in nemi madara amma ba kuɗin madara. Idan ka yasu da kai ka nemo mata, kai za ka nemo mai kuɗin madara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai kula ga kuɗin madara, sai ka siya. Ya miƙa miki kuɗin madara. Shekara ta 3 bayan hijira wannan abin ya faru. Ya miƙa miki kuɗin madara, ya tafi kasuwa, ya ce, mai madara gashi. Ba wuce ce baya ba ta kaɗan, ashe za a tafi yaƙin Uhud. Ana gayyatar kowa ya zo kawai a shirya, za a kama hanya. An samu labari za a kawo farmaki, ana so a fita wajen gari a tafi Uhud, domin lokacin tsakanin shi da Madina kilomita 8. Nan take ana yunƙuri aka kama hanya. Kawai sai aka taho kasuwa, ana kiran mutane, ana karanta wannan ayan, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillah.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Kawai a kasuwa mai shela na shela, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Allahumma ja'alna minal mu'minin, istajibu lillah, ku amsa kiran Allah, istajibu lillahi walir rasul, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na kira zuwa ga abin da zai rayar da ku sallallahu alaihi wasallam. Ku zo mu je a tafi, kawai za a tafi Uhud. Sai ce wa mai madara, mai siya da mai siyarwa suna da zaɓi, malam ya tafarraka, in ba a rabu ba, ban kuɗi na, na fasa siyan madara. Ana miƙa mishi, miƙa mai takwabi a gefe, ce ban takwabi. Ana zuwa kawai shikenan sai ya bi su a tawaga da aka tafi. Cikin mutum 1000 da suka fito a Madina, har dai Abdullah bin Ubay bin Salul a Wadi Shaut ya zuga mutum 300 da ay 300 suka koma, shi iya cikin 700 da suka karasa. Nan take an zo ana tattara wa'inda Suka yi shahada a Uhud. Kamar yadda ya zo a cikin littafin Siyar min Alamin Nubala, su 70 ne. Don wasu ce 71 da biyu da uku, amma rajihi su 70 ne. Sai an je an tattaro, an tattaro, manzo Allah ce akwai wani. Suka ce, ya Rasulullah, mun gama tattarowa, amma manzo Allah ce akwai wani. Suka je suna lalubawa, suka tafi bayan dabino, sai suka ga ga mutane shida kafirai a kwance, ga Julabibi a gefe, shi ma ya yi shahada. Suka zo da gudu suka samu ya Rasulullah, suka ce, ya manzo Allah sassan, mun ga abun mamaki, ga gawa guda ɗaya, Julabibi. Julabibin nan yayi aure, mun yi sallama da shi zai zo ya karɓi kuɗin madara, ya karɓa, an ce ya tafi wurin karɓo madara, sai tafi wurin wa? Amarya. Sai manzo Allah ce, ai Allah ya sanar da ni, bai sai wannan madaran ba, da kuɗin madaran ya siya takobi, ya amsa kiran Allah. Yanzu ba ta amarya yake ba, manzon Allah ya kira, baya ganin kowa. Manzon Allah ce, ku je ku tura nuna min inda yake, ni zan ɗauko gawan shi. Da kanshi manzon Allah ya ɗauko shi. Iya qatalahum thumma qataluk, qatalahum thumma qataluk, qatalahum thumma qataluka ya Julabibi. Nan take aka yi jana'iza, aka binne shi. Amarya tana jiran wa? Ango. Ana zuwa ka ce ai ango ya yi shahada, dan haka yanzu ki je da ke da mama da baba, kun amsa kiran Allah da manzon Allah, ki je ki nemi wani miji ki yi aure nan gaba, shikenan magana ya ƙare. Allah ya haɗa mu duka aljanna. Ta ci jaraba wanda Allah ya mata. Ka kaddara kai ne, na kaddara ni ne, duk wani abu da aka ce Allah da manzansa ya yi kira, to ka amsa, shine alaman imani. To Allah ce qad aflaha almu'minun, masu imani sun rabauta. Ka duba tsakaninka da yanda kake mu'amala, duk inda aka kira maka Allah da manzansa, tsakaninka da iyalanka, tsakaninka da ƴan uwanka, tsakaninka da kai dai ka sani ai ko an ce Allah ka bi, an ce manzala su san ka bi, to ka auna arziki. In ka saba kuma, to shikenan, Allah ya kare mu. Allah ran aya na biyu.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Su ne wa'anda suke yin sallah cikin kushu'i. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce alaman sallah cikin kushu'i shine lokacin da ka ce Allahu Akbar, ya ce ka kaddara ga kanan at-tadhallul bainar Rahman, ma'ana ka kaskanta da kai haka Allahu Akbar, ka ringa suwartawa ga ka a gaban Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yau gani a gaban Allah, ka ringa jin ga wani bawa ne a gaban wanda ya halicce shi. Ana karanta ayoyin Alqur'ani, kana tadabburin su. Liman ya alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ya tabbata ga Allah wanda ya halicci talikai baki ɗaya. Ka ringa jin a ranka kana fassara ayoyin nan cikin kushuyi. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce idan ka tafi ruku'u ka ce subhana rabbiyal azim, ka ringa jin yanzu fa wannan shine Allah da yafi kowa girma, yanzu na durƙusa ne ina gaishe shi. Kana ƙara daidaituwa, kana ganin girman Allah. Lokacin da ka tafi sujjada, ya ce a ranka ka sawwara kayi tawadu'i, ka kaskantar da kai. Fuska shi yafi daraja a jikin ɗan adam. Da za a yi jifa, ɗan adam ina yake fara karewa? Fuskan shi. To ka kaddara yanzu wannan fuskan ta fi daraja, ka kaskantar da ita a ƙasa ka sanya ta saboda Allah maɗaukakin sarki, ka nuna mishi kai bawansa ne, kai mai tawadu'i ne ga Allah. In ka kana sallah da kushu'i, alaman Allah na son ka, kana cikin masu imani. Shi yasa muke tausayawa duk mutumin da ya kama harka ta bid'a. A kama sallah, Allahu akbar, summa nazar, Allahu akbar, sai a dago can mudahammatan akbar. A minti 3 ka'idar da sallah, a minti 2 ka'idar da sallah. Allah ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ana so fa karkaji fa gashi kana tawazu'i ne ga Allah. Dan haka sai mu duba sallar mu idan muna so mu kasance cikin masu imani. Al'amarin sallah fa ba ƙaramin al'amari ba ne. Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah As-sala in salahat, idan ta gyaru, duk abin da zai biyo bayan ta ya gyaru. Idan ta lalace, abin da zai biyo bayan ta me ya lalace. Shi yasa saboda muhimmancin sallah, duk wanda Allah ke ƙauna a duniya sallah yake cewa yi. Waye Allah ya fi ƙauna? Annabawansa gaba ɗaya. Su ne zaɓaɓɓun bayi, ba wani a cikinsu da Allah bai ba shi umarni ya ce ya sallah ba. Allah ya ba mu labari Annabi Musa. Allah ya ce Annabi Musa, zo mu yi munajati. Annabi Musa ya yi azumin kwana 30. Allah ya ƙara mishi, ya ƙara mai kwana 10. Bayan sun gana da Allah, maganar da aka yi guda biyu ne zuwa uku. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Allah ya ce Annabi Musa, zo mu gana. Yayi azumi, za a ji gana. Ana ce to maganar za mu tattauna ba dogon magana ba ne. Innani ana Allah, ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba wani an bauta da gaskiya sai ni. Tauhidi kenan. Fa'budni, ka je ka tabbatar kana bauta mun ne kadai. Wa aqimis salata li dhikri, ka ringa tsaye da sallah dan tunawa da ni, alaman kana tare da ni kenan. Kawai sai aka ɗauki Attaura aka ce je ka, ma'ana an sallame ka, magana ya kare. Allah ya ba mu labarin Annabi Zakariya. Hunalika da'a Zakariya.
هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
Innaka sami'
إنك سميع الدعاء.
Fanadatul mala'ika.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى.
Annabi Musa, Annabi Zakariya ya roki Allah ɗa da Allah zai mishi albishir, dan Allah ya nuna ibada ta sallah ita muhimmanci. Fanadatul mala'ika, mala'ikan da ya zo sai ya kira shi, wa huwa qa'imun, iya tsaye, yusalli fil mihrab, iya sallah a mihrab, ma'ana wani yanki da aka keɓe dan nafilfili a masallaci. Allah ce an maka albishir da ɗa Yahaya. A ina aka same shi? A wurin sallah. Annabi Isa iya zanin goyo yake faɗa wa kafirai, ni fa mai sallah ne. Qala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Waj'alani mubarakan.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Wa ausani.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Sahabbansa gaba ɗaya siffofinsu, Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Tarahum.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Annabi Ibrahim, alhamdulillahi alladhi wahaba li.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربك
Inna rabbi, inna rabbi.
إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء.
Dan sa Annabi Isma'il, wa dhkur fi kitab Isma'il.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Wa kana ya'muru ahlahu bis salat.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Wa kana inda
كان عند ربه مرضيا.
Tsuntsaye da suke sama.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Kullun qad alima.
كل قد علم صلاته وتسبيحه.
To bayan su dukkanin wani halittu, alam tara
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
‘Yan uwa musulmi, wallahi sha'anin sallah in ka ga dai mutum baya yi, to dan wuta ne kawai. In dai bai tuba ba, wallahi alamar dan wuta ne. Domin in dai ba dan wuta ba ce, duk wani halitta na Allah. Malam din yanzu ya karanto mana annabawa, bayin Allah na ƙwarai, mazansu da matansu, gaba ɗayansu me suke yi? Sallah. Tsuntsu da ke sama, Allah ke cewa tsairu safat, za ga tsuntsaye sun yi sahu sahu, kullum qad alima salatahu wa tasbiha. A wani wurin Allah ce wa shajaru wad dawab, da dabbobi da dukkan suna ma Allah sallah. Amma an kaga mutum baya yi, to ina ga alaman dan wuta ne, domin shine identity din dan wuta. Allah ma ya ce ɗan wuta an tambaye su abin da za su faɗa ba sa sallah ne.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Allah zai ce ‘yan wuta me ya kai su cikin wuta? Su ce ba sa sallah ne. Allah ya kare mu da yawa. Da haka in kana so ka gane kai mumini da kai riko da sallah. Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi
والذين هم عن اللغو معرضون.
Siffan mumine na uku su ne wa'inda in aka zo ana wasanni suna kau da kai. In ana wasa tsakanin Arsenal da AC Milan da Real Madrid da Manchester ko da sauran waɗannan clubs clubs ɗin, za ga ranar masallaci baya cika. To masu imani suna kau da kai akan wasanni su fifita addininsu. Da haka ka duba da Wallahi wani za ka ɗauka ba musulmi ba. To Allah, walladina hum 'anil lagwi mu'ridun, su ne suke kauda kai daga wasanni. Suffa na uku kenan. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Walladina hum lizakati
والذين هم للزكاة فاعلون.
Walladina hum lizakati fa'ilun. Anan ba ana nufin zakka na kuɗi ba ne, tsarkin zuciya ne. Maluma na Alqur'ani, mufassirun, suka ce duk inda kaga kalmar zakka ita kadai ba a haɗa ta da sallah ba, tana nufin tsarkin zuciya ne. Akwai misalin haka, malam, farko mana farkon suratul Shamsi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها. فألهمها فجورها
wa taqwaha.
وتقواها. قد أفلح من زكاها.
Wa qad khaba.
وقد خاب من دساها.
Allah mai girma da buwaya bayan yayi rantsuwa sai ce qad aflaha man zakkaha, ya rabauta wanda ya tsarkake zuciyarsa. Duk inda ga an kira zakka ita kadai ba ta sallah ba, ana nufin mafi girman zakka shine zakka ta zuciya.
Wannan zuciyan idan ba mu tsarkake ta ba, muna cikin hatsari. Domin Manzon Allah ce inna fil jasadi mudgha, a cikin gangan jikin mutum akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkanin gangan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta lalace dukkanin gangan jiki me ya lalace. Ka yi ƙoƙari ka gyara zuciyanka tsakanin kai da Allah. Ka yi ƙoƙari ka wanke zuciyanka, babu shirka a ciki, babu bid'a a ciki, babu zalunci a ciki, babu mugunta a ciki. Ya zamanto dukkanin abin da Allah yake so shine ke cikin zuciyanka. Idan zuciyanka ta nutsu, idan zuciyarka ta tsarkaku, to zaka iya gane tawanku. Sayyidina Uthman ya ce law tahurat qulubuna, radiyallahu anhu, idan zuciyanmu da ta tsarkaku, ma sami'at kalam rabbina, ba ta kosawa game da maganan Allahnmu. Wallahi in kana da moto, sai ka ji a motanka kana sha'awan sauraron Sudais ko Salihul Humaid ko Su'ud Shuraim ko Mahirul Mu'aikili ko Usama al-Khayyat ko Faisal ibn Jamil al-Ghazawi ko Bandar Balila ko Yasir al-Dawsari ko Shamsan ko Salah al-Budair ko Abdurrahman al-Huzaifi ko Abdul Bari al-Thubaiti ko Abdurrahman ibn Ali bin Huzaifi da sauran manya-manyan ƙurra irin su Abdul Muhsin al-Qasimi, irin su Badar at-Turki da sauran wayannan matasa wayanda suke rera Alƙur'ani mai girma. To alaman zuciyanka wallahi ta tsarkaka. Amma da ka shiga motanka didib didib dib didib didib dib didib, to wallahi tallahi zuciyanka akwai tsatsa. Kayi ƙoƙari ka tsarkake ta. Ala bi dhikrillahi.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce ala bi dhikrillah, da ambaton Allah zukata take samun nutsuwa. Wallahi duk mai sauraron Qur'ani a ɗakin shi, a gidan shi, a motan shi, a wayan shi, sai ka ga nutsuwan shi ba daidai ke da. Amma mutum ya samu sauraron waƙa ko baya saurari iya tafiya sai ga ya haka, ko ba haka saboda ba nutsuwa. Amma idan ustazu ne iya tafiya iya sauraron Alqur'ani, sai ga iya haka, iya samun nutsuwa. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Shi yasa matasan Lafiya sauraron Alqur'ani suke yi. Yan keke napep Alqur'ani, yan acaɓa bi iznillah in ya sa wannan mafis ɗin kana cirewa Alqur'ani ne. Dan haka wannan gari muna so ya zama gari da zai zama to ya ɗabbaka duk wani matashi ya ringa sauraron Alqur'ani mai girma. Dan haka wallazina lizzakati fa'ilun. Idan zuciyar mutum bai tsarkake zuciyar shi ba, yan kidnappers da suke yin kidnapping, wallahi zuciyarsu ne ya lalace. Yan fashi da makami, zukatansu ne suka lalace. Kai, duk wani saban Allah idan zuciya ta lalace, wani matashi ya zo samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ce ya Rasulullah, ni musulmi ne, Allah ya hana zina. Sai ce fa'adhinni, amma fa ina so ne ka ban izini, na gagara, ina cikin damuwa. Manzo Allah ce ku matso min da shi. Ana zuwa, manzo Allah ce zaka yadda a izina da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Da kanwarka? A'a. Da yayarka? A'a. Da yar uwanka? A'a. Yace to a da kake sha'awan maka izini ka je ka aikata zina da su, su ma wannan matsayin su ke ka ga wani da ka in kai kaman kayi da mahaifiyar wani ne ko kanwar wani ko yayar wani ko yar uwan wani. Sai ce ya Rasulullah, to ka taimake ni da addu'a. Sai manzo Allah ya ce a matso da shi. Sai dafa zuciyarsa ya ce Allahumma tahhir qalba wa ahsin farja. Allah ka tsarkake masa zuciyarsa, ita ta lalace, Allah kuma ka tsare masa farjinsa. Yace tunda Annabi ya min addu'a a zuciyana, ban ƙara jin ina sha'awar mace ta haramu ba. Da haka zuciyanka ka ringa addu'a Allah ya tsare maka zuciyarka. Zuciya in ta lalace to makanta ya faru. Shi yasa mutum ko makaho ne, Allah ya ce ba makaho ba ne, walakin in fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idan zuciya ta makance, kafirci ma tana aikatawa. Shi yasa Allah yake cewa qul hal yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumat wala nur wala dhill wala al-harur. Dan haka ko kafiri da yake kafirci ai iya gani da ido, amma zuciyar ne ta makance.
Allah ya kare mu da makanta ta zuciya. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Wallazina hum
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne wa'anda suke tara al'auransu, ba su aikata zina. Zina babban bala'i ne, zina babban musiba ne. Ibn al-Qayyim ya ce ba abin da ke lalata rayuwar matashi ya ɗaiɗaita masa albarkar rayuwarsa irin zina. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki galibi zaka ji ta laifi a bashi, a bar kaza, a kar a aikata kaza, kar ku yi kisan kai, kar ku yi kaza ko, amma da ya zo kan zina cewa kar a je kusa da ita. Allah ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ce wala taqrabu zina, kusa da zinan ma Allah ce ka kusance ta. Malam, saboda hatsarin zina sai da Allah ya haɗa ta da kisan kai da shirka a aya ɗaya. Malam, da Allah yake faɗan siffofi na ibadur Rahman.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Yudha'af lahu.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Wa man taba wa amila salihan.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Wannan aya akwai abin tsoro. Malamai suka ce da Allah ya jero mafi girman munin laifuka sai idafan zina tare da ita. Allah ce muminai na ƙwarai, ibadur Rahman, la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, ba sa kiran wani Allah tare da Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa kashe rai ba tare da haƙƙi ba, wala yaznun, ba sa zina. Dan Allah, aya ɗaya a jera da kisan kai da zina da shirka. Allah ce in dai ba mutum ya tuba ba, iya cikin halaka. Dan haka Allah madaukin sarki yake cewa walladina bi furujihim hafizun. Lokaci yayi ko? To sauran tarjuma kawai za mu yi. Illa ala azwajihim.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Allah ce illa ala azwajihim, sai ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuyanginsu, fa innahum ghairu malumin, wannan ba za a zarge su ba. Kada dan mutum ya ce zai yi aure ya tsare mutuncin kanshi a ringa zargin shi, wane ya cika aure, wane ya cika kaza. A bashi yayi, domin shine kariya gare shi. Walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha wara'a
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ya ce wanda ya ƙetare iyaka ya aikata zina, to ya sani yayi ma'ana ta'addanci, ya wuce iyakan Ubangiji. Kuma wa may yata'adda hududallahi faqad zalam nafsa, ya cuci kansa. Allah ya kare mu. Walladhina hum li amanatihim.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne walladhina hum li amanatihim, su ne wa'inda suke riƙon amana. Ka tabbatar da kana riƙon amana. Duk wani abu za a tambaye ka shi a filin alkiyama, amma amana sai akan sirati Allah zai tambaye ka. Amana tsakanin kai da Allah, amana tsakanin kai da makwabtanka, amana tsakanin kai da ƴan uwanka, amana tsakanin kai da hatta makwabcinka in yayi abu kaje ka faɗa a unguwa, amana ne makwabtakan ku, kar ka tona mushi asiri. Ma'ana dai akwai amana tsakaninka da ƴar da aka baka ka aura, matarka, amana ne. In ka zalunce ta Allah ya sani. Dan haka amana ka tabbatar kana riƙe shi. Amanan dukiyar mutane, amana duk wani abu ka tabbatar kana riƙon amana. La takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku ci amanan Allah, kar ku ci amanan manzon Allah, kar ku ci amanonin da ke tsakanin ku, kuna musulmi kuna sani. Walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne masu cika alƙawura. Allah ya ba mu ikon cika alƙawari. Ka tabbatar in da kai alƙawari kana cikawa. Wata mata ta zo ta madanta alƙawari, zo zo in baka minti, shikenan tai haka da ya zo ta bashi. Manzo Allah ce da baki ma'ana bashi wannan mintin ba, da an rubuta ki cikin wanda suke saba alƙawari, suke cikin ma'ana yaudara, da kin tashi cikin mayaudara ranar alkiyama. Kar ka yadda ka ringa saba alƙawari. Walladina li amanatihim wa ahdihim ra'un walladina hum ala salawatihim.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Su.
Ne wa'anda game da sallolinsu suke kiyaye lokutan salloli, ba sa bari su ringa wasa da lokacin sallah. Na farkon can akan kushu'i, wannan kuma akan lokaci. Ka tabbatar da an kira sallah, duk halin da kake ciki akan lokaci ka zo ka tabbatar da kayi sallah. Walladina hum ala salawatihim yuhafizun. Allah ya ce
أولئك هم الوارثون.
Wayannan su ne magada. Me za su gada?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Wanda su ne za su gaji Aljannatul firdaus. Kuma Allah ya ce hum fiha khalidun. Akwai wani ƙarin ma abin da ya fi aljanna, shine menene? Hum fiha khalidun ta fi aljanna daɗi. Domin hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, za a zo da aljanna siffar ragon layya, sai a kira 'yan aljanna, hadisin Abu Huraira, a ce ku zo, kun san wannan? Su ce mutuwa ce. Shikenan sai a ce to 'yan wuta ba su leƙo, suna leƙo, a ce sun san wannan? Su ce mutuwa ne. Sai Allah ce mala'ikan mutuwa, yanka ta. Sai a yanka, sai a ce khuludun bila maut, fa yazdadu alaihim tibdatan wa surura. Sai 'yan aljanna su ƙara farin ciki akan farin cikin shiga aljanna. To alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Anan zan tsaya. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Khalidina fiha.
خالدين فيها.
Akwai shirme a ciki?
لا يبغون عنها حولا.
Wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin baba. Amin baba. Assalamu alaikum. Amin baba.
Muhammad Kabiru Ciyawa, shugaban matasa na jihar Plateau, kuma shugaban Ibn Mas'ud Da'awa Foundation na jihar Plateau.
Assalamu alaikum.
Aljasami Almadani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ya kara ma rayuwa albarka.
Amin.
Mai da kuka zo wannan gari lafiya. Allah ya isar da ku inda za ku tafi lafiya, ya mai da ku cikin garin Jos lafiya.
Amin.
Tare da mu muna tare da Associate Professor Idris Muhammad Muhammad Imam, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Karamar hukumar lafiya.
Masha Allah. Masha Allah.
Ɗaya daga cikin manyan malaman ne a wannan jiha, kuma uba zai taso ya gabatar da jawabi da ke cikin sha. Malam ya mana wa'azi.
Sheikh.
Kama mun sha wa'azi kuma ana ran ya ba mu lada.
Amin. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum Sheikh. Assalamu alaikum. To Sheikh.
الحمد لله رب العالمين.
Sheikh na yi
والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Eh.
Lallai muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan ni'imomi kwanaki 3 a jere. Na san alhamdulillah duk wanda ya halarci lecture da aka bayar shekaran jiya, na san ya amfana. Wanda ya halarci na jiya ma alhamdulillah ya amfana. Yau ma alhamdulillah Allah ya kawo mana zakakurin matashi wanda ina tunanin ko ya manta da ni, ina tsammanin haka. Muhammad Kabir ko?
Na'am.
Muhammad Kabir Ibrahim Cidawa. Kai ne?
Ni ne.
Allahu Akbar. Da na san ka boko kake. Ko ba kai ba ne? Ka taba zama shagon Malam Umar?
Kwarai.
A Ngorogo?
Sheikh, na zauna.
Baka gane Malam Idris ba?
Sheikh, tuba nake.
Ka gane Malam Idris?
Na gane shi wannan shekara.
Allahu Akbar. To ɗalibinmu ne lokacin. Amma alhamdulillah ya zama malamin mu yanzu. Na san shi ɗan boko ne, amma kuma da son a karatun Alkur'ani. Yana ɗan yaro yana ƙoƙarin karatun Alkur'ani, wanda na tabbatar kafin bar Jos ina da yaƙini ya haddace Alkur'ani. Allahu Akbar. Da na gan shi, abun mamaki, shi kaman bai gane ni ba. Amma ni ina ganin sa na gane shi. Ya kamata yaro ne ya gane babba, ba babba ya gane yaro ba. Amma na yabe masa. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka wannan ayyuka cikin mizanin ayyukan tashin alkiyama. Wallahi abin da muke buƙata kenan, kuma abin da iyayenmu suke buƙata kenan, su dora mutane akan hanyar addini, kuma su ga suna tafiya kan wannan hanyar addinin har lokacin da rayuwarsu ta kare. Gaskiya rayuwa ta yi albarka. Mun gode ma Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara rayuwa albarka. Mu ma samari, Ku kalle wannan bawan Allah, wayannan bayin Allah da damuwarsu kawai addinin musulunci ya samu ci gaba. Ba wai karan kansu su samu ci gaba ba, addinin musulunci ya samu ci gaba. Saboda haka mu ma mu dage ƴaƴanmu duk yanda za a yi mu karantar da su Alƙur'ani, mu karantar da su addinin musulunci. Babu yanda za a yi a ce mutum ya tashi bai san addinin musulunci ba, ce rayuwarsa ya albarka, yana wahala. Mu dage don girman Allah, mu ta bibiyan karatu. Idan muka sa karatu a gaba da idan Allah, Allah subhanahu wataala zai ba mu. Karatu shine abin da insha Allah an kai shekara ɗaya Allah zai baka abin da zaka faɗa. Amma dukiya kana iya yin shekara 50 kana nema, ka fito yau baka da 1000. Amma karatu da idan Allah, in dai har kai shekara guda, insha Allah akwai abin da ka raruma, in an tambaya an taɓo ka, zaka ce na ji Malam Kabir ya ce kaza rana kaza, kuma na haddace kaza. Saboda haka yan uwa mu dage sosai, kuma muna muku fatan alkhairi. Allah marugan sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ta'ala ya sa a gama lafiya. Allah ta'ala ya gafarta iya ina jin Alhaji yana nan ko? Allahu akbar. To Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, Allah ya sa aljanna ta zama makoma gare shi. Malam Umar kuma yana ina? Yana Ngorogo yanzu. Allahu akbar. To Allah ta'ala ya ƙara rayuwa albarka, Allah ta'ala ya taimake mu. A nan zan tsaya, ba zan tsawaita ba. Allah ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Insha Allah. Baraka ba ko. Insha Allah. Barakallahu. Barakallahu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Barakallahu.
Ya mana addu'a na musamman insha Allah. Ya saka da alkhairi kuma Allah ya
Barakallahu. Insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية، إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا، إن رحمة الله قريب من المحسنين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، وكتبه منا على التمام والكمال المهذب من كل لحن. اللهم أنفعنا ورفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بحلية القرآن وعافينا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترة وحجابا وإلى الخيرات دليلا وإماما يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذي الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.